Sanata Muhammad Ali Ndume, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno. Majalisar ku ta bi sahun majalisar wakilai wajen amincewa da dokar ta ɓaci da kuma dakatar da gwamnan Rivers tare da 'yan majalisun dokoki. Shin menene ra'ayinka akan wannan abin da ya faru?
Ni da ra'ayina a zaman ɗan Democrat, wato a ce ɗan gwamnatin jama'a don jama'a, ko ba gaskiya ba? A ce yanzu mutumin da aka zaɓe shi, jama'a sun zaɓe shi a kundin mulkin ƙasa da sauran jama'a sun tofa iyakan bakin su, kuma ni ina tare da jama'a akan cewa kafa doka wanda ta ɓaci don a samu zaman lafiya yana da kyau, amma cire gwamnati wanda kuma jama'a ne suka zaɓe shi ba abu ne wanda daidai ba. Wanda suna da dama cire gwamna shine a wato majalisan jiha, kuma ba wai haka ba, akwai ƙa'ida da ya kamata a bi. Shi ma yadda aka yi ɗin gaskiya, ko da shike abubuwan da yake faruwa a wurin abun damuwa ne, to amma a ce yanzu shugaban kasa ya cire gwamna wanda jama'a suka zaɓa, baya cikin demokarasi gaskiya.
To duk da yake ba yi zaman majalisar da kai ba, wasu na zargin shugaban ƙasa da cewa ya kasa sasanta wannan matsala kafin a kai ga kafa dokar ta ɓaci, yayin da wasu ke nuna muku yatsa ku kanku majalisa cewa akwai rawar da ya dace a ce kun taka wajen sasanta rikicin majalisar dokokin jihar Rivers wadda ta dare gida biyu, amma ba ku yi ba.
Eh, wannan kuma gaskiya gaskiya ne, amma duk da haka bai canja maganan da ya kamata a yi a bi hanyar gaskiya ba. Abin da ya kamata dama majalisar ta yi tun da farko shine su shiga cikin sulhu. Shi shugaban kasa ya gwada sau ɗaya, sau biyu, na samu labari, amma bai kai ga ni a ra'ayina bai kai ga cewa a cire gwamna a ji a ɗauko kuma wani tsohon soja ko kuma sojan ruwa a zo a sa ba. Ma'ana ana cewa kenan in abu ya ɓace sai a je a kawo mulkin soja ya zama ya fi na mulkin farin hula kenan. Wannan ɗin na gani baya cikin tsarin demokarasi. Mutum ne wanda ba a zaɓe shi ba. Inda ma za a ɗauki wani mataki kuma haka da an kuma an kawo wanda is neutral, ba lalle lalle sai tsohon ɗan jami'an tsaro ko kuma soja ba.
Sanata Ali Muhammad Ndume, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Kuma da Bello.